Hausa Bakwai ke muku barkanku da warhaka. Kar ku manta ku danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawar sanarwa domin samun shirinmu a kan lokaci. Wannan ce ƙaddarar mu kashi na 67. Duk yadda Suhaima ke rawar jiki akan Ummita, a banza dangin Ummita suke kallonta. Har ta sha jinin jikinta ta keɓe kanta gefe don irin kallon tuhumar da suke mata babu sauƙi. Ummita bata farfaɗo ba sai cikin dare. Kuma har lokacin Ma'aruf yana tare da ita, zuciyarsa cike take da tausayinta. Ta wani ɓangaren kuma zuciyarsa na jan haushinta, ganinsa har da gangancinta ya sa suka rasa bebinsu. A hankali ta buɗe idanunta sama tana kallon silin ɗakin, jikinta babu ƙwari ta waigo inda Ma'aruf yake zaune kusa da ita. Idanunsu ya sarke cikin juna, take ta gano inda take da abin da ya faru da ita. Yadda ta ga ya dawo a cikin lokaci kankani ya sa tausayinsa ya kama ta, musamman yadda ta lura yana son cikin jikinta. Addu'a ta soma yi Allah ya sa bai rasa cikin ba. Ta kai hannunta saman cikinta ta ji wayan babu tudun cikinta. Ta sake waigowa inda yake da sauri. Saurin kawar da fuskar shi yayi yana sauke numfashi da ƙyar. Shiru yayi cike da ɗacin zuciya. A hankali ya sama magana cikin fushi. Burinki ya cika Ummita, tun da gashi kin yi sanadin da na rasa bebi na. Dama kuma kin furta sai an zubar min da shi. Sai ki kwantar da hankalinki, banda ma bakin ciki irin naki. Ai kanki zaki wa ƴan uwa, amma kika bari gangancinki ya janyo aka rasa. Ta tsira masa idanunta tana kallonsa, ranta na ƙuna. Da ƙyar ta buɗe bakinta, ta nan kuma za ka biyo? Ba ta nan zan biyo ba, ta sama zan biyo. Har Suhaima na miki magana ki daina tsalle-tsalle amma kika mata banza, wa kika cuta yanzu? Ni ina da wata matar da za ta haifa min yara, kanki kika cuta wawuya kawai da bata san ciwon kanta ba. Ta yunƙura da ƙyar za ta miƙe. Ta zuba masa idanunta da ke narkan masa da zuciya. Sai dai yau babu abin da ya tasiri a cikin zuciyarsa, illa haushinta da baƙin ciki. Me yasa tun farko bata haifa maka ba, ko ita baka auratayya da ita ne? Ki min shiru da wannan banzan da ƙiƙe ƙwaƙwalwar taki. Ko dan kin ga ban rufe ki da mahaukacin dukan hasarar ƴaƴa maza biyun da kika janyo min ba. Saboda baƙin ciki irin naki, ko da yake dama ba tun yanzu ba. Na san da zaman kina min baƙin ciki akan duk wani abun farin ciki da zai same ni a rayuwata. Bata san sanda ta riko hannuwansa duka cikin nata a gigice ba. Yara biyu maza fa kace. Ya galla mata katuwar harara yana ƙoƙarin fuske hannunsa cikin nata. Ban sani ba. Ta narke idanunta cikin nashi tana girgiza masa kai. Wallahi yaya ba da gangan ba ne, ban yi maka ganganci ba. Ko zan yi ganganci, ba zan yi ganganci da rayuwata ba. Wallahi azim kicin zani domin dafa indomi saboda shi nake kwaɗayin ci. Kowane ji an turo ni ta baya. Na fi tunanin su. Shh, kar ki sake ki sako sunan matata ciki. Dama kina da niyyar aikata hakan. Ki je ke da Allah dan bani da abin da zan miki da ya wuce haka. Jikinta na rawa ta sake damƙo hannunta cikin nashi. Wallahi ba da gangan na yi ba, babu sanya hannuna, ka fahimce ni, wallahi turo ni aka yi. Ya soma ƙoƙarin zara hannunsa yana jan tsaki, ta sake riƙe yatsun gam. Shikenan shikenan, ko da ba za ka yarda da ni ba, ka rufa min asiri don Allah, kar ka faɗa wa mama, hankalinta zai tashi. Na san muddin ka faɗa mata ɗauka za ta yi da gaske ne. Ƙarasa maganar tana zub da hawaye. Ya fuske hannunsa cikin nata yana mata kallon banza. Koma ta kwanta sharaf akan katifa tana kuka, ƙwaƙwalwarta na neman mafita. Ranar da ya ƙarasa kwana ta yi cikin kukan rasa ‘ya'yanta, yana zaune yana jinta, ya yi mata banza don ganin shi bashi da wani abin da zai iya ce mata. Sannan rarrashi bai kamace ta ba. Washe gari tun da sassafe Suhaima ta tashi ta haɗa breakfast ta nufi hospital. Tana shiga ta isa gaban gadon Ummita tana taɓa wuyanta. Sannu Ummita, ya jikin naki? Fatan kin samu sauƙi. Allah ya baki lafiya. Ummita ta yi masa banza ba tare da ta kalli inda take ba har ta gama zuba surutanta ta samu guri ta zauna kusa da Ma'aruf tana tambayar sa mai jiki. Da sauƙi kawai ya ce mata a taƙaice. ‘Yan uwa suka cika hospital amma ban da mama domin duba jikin Ummita. Duk bayan minti 20 Ma'aruf sai shigo duba jikin Ummita, sai dai bayan ya jiki baya sake cewa komai da ita, zai fice daga ɗakin. Tun anti na basarwa har sai da ta kira shi gefe. Haba baba, me yasa kake yin haka? Haƙuri duk ba za mu taru mu yi. Ka saki ranka ka nuna matarka kula domin shi tafi buƙata. Gaskiya bana jin daɗin wannan shan ƙamshin da kake nuna mata. Ya kake son yarinyar nan tsaye da rayuwarta? Ka kuwa san yadda uwa take ji akan ‘ya'yanta idan ta rasa? A yanzu ita kaɗai ta san abin da take ji a zuciyarta. Ya dai ji anti ne kawai, amma baya jin zai wani saurara mata a halin yanzu. Satin Ummita ɗaya aka sallame su, jiki a sanye Ummita ta fito tana takawa. Anti ta buɗe mata gaban mota, ita da Suhaima suka dawo gidan baya.
Ma'aruf ya tada mota suka bar hospital ɗin zuwa gida. Bai tsaya a ko'ina ba sai a tafkeken gate ɗin gidansa. Ya yi hon, mai gadi ya buɗe musu, ya shigo kai tsaye inda aka tanada domin ajiye motoci ya nufa. Ya yi fakin, ɗaya bayan ɗaya suka fito. Ummita na taka a hankali sakamakon ƙafafunta da suka yi nauyi saboda alluran da aka yi mata a asibiti. Ganin yadda take tafiya tamkar wacce ƙwai ya fashewa a ciki ya sa ya tsura mata ido yana kallon every step of her, wanda ke sa shi jin wani irin sanyi a sansar jikinsa. Tuntuɓe ta yi sakamakon idanun shi da ke yawo a jikinta. "Wash Allah," ta faɗa tana tsayawa haɗe da rantsa idanunta. Anti ta yi sauran dafa ta, "Menene Ummita?" Ta rumtsa idanunta kana ta ce, "Ƙafata anti." "Me ƙafar ki ta yi?" "Ta riƙe min, bana jin zan iya takawa." Ta yi magana tamkar za ta yi kuka. A hankali ya ƙaraso ya tsuguna a gabanta, ya riƙe daidai idon sahunta yana mammatsa mata ƙafar ba tare da ya kalle ta ba. Ya dinga murza gurin. Mutuwar tsaye Suhaima ta yi tana dubansa cike da mamaki. Zuciyarta na ta farfasa tamkar ta kama da wuta. Kusan minti 10 sannan ya ɗago ya sanya ƙwayar idanun shi cikin nata. "How do you feel now?" "Better," ta ba shi amsa tana gosar da idanunta cikin nashi. Ya lamsa idanunsa tare da miƙewa tsaye, taku ɗaya ta yi ta sake tsayawa tana kiran, "Wayyo Allah, ba zan iya takawa ba." Bai tsaya jin abin da za ta ce ba, ya sure ta ya rungume ta a jikin shi. Ya soma tafiya da ita a hankali take kallonsa tamkar wani sabon halitta a gabanta. Yana jin yadda take kallonsa har ya isa ɓangarenta yana ƙoƙarin kwantar da ita akan kujera a falo. Amma still bata daina kallonsa ba. Ya kwanto jikinta sosai har suna iya jiyo numfashin juna. "Kallon fa na menene? Ko na canza miki ne?" Ta yi sauran rantsa idanunta tana sauke ajiyar zuciya a daidai lokacin da anti ta shigo. Hakan nan anti ta ji gabanta ya faɗi, ta shiga bin falon da kallo, duk an gyara ko'ina. A hankali idanunta ya sauka a bakin ƙofar ɗakin Ummita. Ta tsirawa gurin ido tana nazari kamar an fasa gurin, don ba yadda suka bar gurin a ranar da suka kawo Ummita ba kenan. Gaba ɗaya yanayin gurin ya bambanta. Bata yi sanya a gwiwa ba, ta ciro wayarta ta shiga neman layin Malam Musbahu. Tana tsaye Ma'aruf ya fita ya bar part ɗin zuwa na Suhaima. Suhaima kuwa a falo ta tsaya tana zariya tana ciza lips ɗinta. Bakin ciki kamar ta mutu, ranta duk babu daɗi, ta ji haushin ɗaukar da Ma'aruf ya yi wa Ummita. Can tunanin shirinta ya faɗo mata. A hankali ta girgiza kai tana murmushin mugunta. "Wallahi ko ta ƙarfin bala'i sai na fitar da ke a gidan nan. Ba dai ke ma kin iya kisa ba?" Babu fa abin da ya samu kafar, tsabar iskanci ne kawai irin nata. Haka ta dinga zancen zuci, daga ƙarshe ta sake yin murmushin mugunta. "Na gama cika aikina na farko, yanzu za mu shiga na biyu. Da ni kike zancen makirci na na biyu ban yi niyyar aiwatar da shi yanzu ba. Amma zan sake shiga haƙula'i, zan sake yi kukan jini da idanunki. Zan yi abin da bakinki zaki furta baki auren Ma'aruf." Tana cikin zancen ta ji sallamarsa, ta yi sauran juyowa tana haɗiye maganarta, ƙaraso jikinsa ta rungume shi. "Sannu Habibi." Kamo shi ta zaunar da shi. "Bari na kawo maka ruwa ka sha, na san ka gaji." Ta riƙo ta zaunar da shi. Ta je ta buɗe firij ta ɗauko ruwa mai sanyi ta tsiyaya a glass cup, ta dawo inda yake ta zauna tare da miƙa masa. "Ka sha ka ji sanyi, na san har yanzu kana tattare da damuwa, don Allah ka bari komai ya wuce a zuciyarka." Amsar ruwan ya sha kaɗan ba don yana buƙatar sha ba. "Habibi," kira shi tana kallon cikin ƙwayar idanun shi, shi ma ita yake kallo. "Don Allah ka natsu, ka daina yawan damuwa da damuwar Ummita, don wallahi da gangan ta sa muka yi hasarar bebin mu kamar yadda na faɗa maka. Sannan akwai abin da na ji tana faɗa wa Amina a ranar da ta zo last week, don bana son haddasa fitina ne. Amma wallahi tana sane ta bari muka yi hasarar bebin mu." Ya tsira mata idanun shi sosai, hankalinsa a tashe ya ce, "Ki faɗa min me ya faru?" "Ba na son haddasa fitina ne, don haka ba sai na faɗa maka ba. Ka yi haƙuri kawai, ni zan same ta na yi mata magana." Ta ƙarasa maganar tare da miƙewa, taku ɗaya ta yi ya fisgo ta ta ƙarfi ya kafe ta da idanun shi. "Kina hauka ne? Ki faɗa min mana." Ta sake nan na yi ajiyar zuciya tana jin daɗi, sannan ta kai hannunta ta janyo jakarta ta ciro wayarta kunna masa voice notes ɗin da ta naɗa a ranar da Minal ta zo. Take sama jin magana ƙasa-ƙasa, hirar Ummita da Minal. Minal ke faman bata haƙuri, ita kuma Ummita na cewa gaskiya bana son cikin nan, duk yadda zan yi a cire sa zan yi. Yana gama ji ya yi wata irin zabura ya miƙe kamar mahaukacin zaki, jikinsa na rawa. Take zufa ya shiga tsatsafo masa kamar ana watsa masa ruwan zafi a jikinsa. Ya juya a fusace, ta yi sauran riƙo hannunsa da sauri, jikinta na rawa. "Haba Habibi, kai kuwa ina za ka daga jin magana? Ban faɗa maka don ka je ka same ta ba.
Na faɗa maka ne don ka sani, sannan ka daina yawan damuwa a kanta tunda tana sane ta zubar. Bar ni na je na ladabtar da jikinta, sannan na shaida mata na san abin da ta yi. No, ko za ka yi wani abu ba yanzu ba, ka bari sai anti ta bar gidan nan. Don yanzu kana zuwa za ta ɗauka ko komi. Ni dai please don Allah kar ka janyo min baƙin jini a gurinsu, a zo ana jin haushi na. Ni kuma ba na son na samu matsala da 'yan uwanka. Kaga ita tasu ce, duk ruwan tsidin wuya ba za su sa ta bar gidan nan ba. Ni fa. Ya yi shiru yana huci, sannan ya koma ya zauna Jacob a kan kujera yana fidda hucin numfashi mai zafi. Ta dawo kusa da shi, da ƙyar ta samu ta shawo kan shi. Cike da sanyin jiki ya miƙe ya nufi ɗakinsa, ya faɗa kan gadonsa, ransa duk babu daɗi. Yana kwance ta biyo sa ta kwanta a jikinsa tana shafa ƙirjin shi. Ya miƙe zaune, ki bar ni, bana jin daɗin zuciyata. Ya miƙe ya shige bayi, ta girgiza kai kawai tana jin haushi. To ni meye nawa? Wallahi ba za ka shiga hakkina akan wannan shashashar ba. Ta yi tsaki kana ta fita daga ɗakin. Ya wanka ya canza kaya zuwa ƙananan kayan riga blue da ratsin yellow. Duk da ransa a ɓace yake, hakan bai hana shi kyau ba. Ya sauko bai yi mata magana ba ya wuce dining table. Tana ganinsa ta miƙe ta zuba masa abinci ta turo gabansa. Yana kallon agogon da ya sha ado a jikin bangon falon da ke walwali da hasken fitilu. Ya ƙarasa haskaka wajen. Bai wani ci abincin kirki ba ya miƙe ya fita ba tare da ya yi mata magana ba. Kai tsaye gidansu ya nufa ya wuce ɓangaren mama. A falon ƙasa ya same ta, don haka shi ma ya samu guri ya zauna. Suka gaisa, ya mai jiki? Ta ji sauƙi, ɗazu muka dawo gida. To Allah ya ƙara sauƙi. Kar ka saka wa zuciyarka damuwa. Allahn da ya bayar zai sake baku wasu masu albarka. Kamar ya faɗa wa mama gangancin da Ummita ta yi masa, sai dai ya share yana tare da mama har kusan magariba. Sannan ya wuce masallaci ya yi sallah, daga nan ya koma gida. Kai tsaye part ɗin Suhaima ya wuce. Ranar dai bai sake ɗora idanun shi a kanta ba. Shi ma ya shiga ne saboda anti, don ya san muddin ya fita bai shiga gurinsu ba za ta yi magana. Sama sama ya yi abin da ya kai shi ba tare da ya kalli inda take ba. Zai wuce gurin aiki a part ɗin Ummita. Daga ina aka ciro wannan shirman? A bakin ƙofar shiga ɗakin Ummita. Ga su nan layu ne. To me ya kawo layu nan? Kai da matarka za a tambaya tunda ku ne a cikin wannan part ɗin. Ya yi shiru yana nazarin maganar. Idan dai zai fahimci maganar anti, kenan zargin matarsa take. A nan zan dakata. A madadin Aisha Bagudu, ni Jidda Bagudu nake cewa ku kasance da ni a shiri na gaba.